Da kuɗin lefe, dinner, hall, everything dai kamar miliyan.
Zan
Ya za ka tashi kuma ina maka magana?
Ai Najiba, na ga abin naki azimin ne. Daga cewa kawai nawa zai ishe ki, maganan kuɗin tarewarki, sai ki fara yi min lissafin miliyan, har ma nazari kike yi miliyan nawa zaki ambato.
Ban gane ba, waya kake min gadara ne tun kafin in shiga cikin gidanka?
Yanzu ke Najiba, ko da na aure ki ba za ki bar ra'ayina ba kenan?
Ai ba haka kika so. Na ce ba haka kika so ba. Kin so a ce banda wannan naman da kika bata ta ci na guba, da tuni yanzu muna tare da ita.
Wallahi tallahi naman nan da na bata da zuciya ɗaya na bata, wallahi ban sa mata guba a ciki ba.
Ke Maryam, ba na san abu ya shiga kaina irin wannan. Kawai ki tafi kawai, ki tafi kawai.
Wannan abin da ya faru tsakaninki da Nafisa har kin ɗau ƙafa an sa 'yan sanda a ciki ba.
Haba Alhaji, saboda baka kishi na, da a gabanka ne zaka ga yadda ta ɗau ƙaton dutse ta maka min a cikin kaina, a cikin gashi na. Allah ya taimake ni kan bai fashe ba, bai yi jini ba.
Wai ka ƙina kaɗan ka rinka kare ɗan wani? Duniyan nan fa yanzu ba haka take ba, kowa nashi yake so.
Wallahi kuwa Umma, aikin shi ma wallahi kar ta koma Anta Hanifa, ta yi zamanta a gida.
Au. Da sai aka ce miki kare ne ya cije ni da zan ɗauki 'yar mayan miki bata haihu ba?
Ni da kaina zan mai da ke gidan mijinki.
Alhaji, Hanifa fa ba za ta koma gidan Aliyu yau ba.
A wani dalili?
Ka san Allah Alhaji, Hanifa ba za ta koma gidan Aliyu ba saboda kare lafiyarta. Idan ku har ka ga Hanifa ta koma gidan Aliyu, to ba ni ce na haife ta ba.
Haka kika ce? To bari na faɗa miki. Kadan har Hanifa ta kwana a gidan ubanta yau, to ina so in tabbatar miki ni ba mijinki ba ne.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.